فصل في قواعد الإسلام.
Fasali a cikin shika-shikan musulunci.
فصل.
Fasali kenan.
وطاعة الجوارح.
Bin gaɓoɓi, wato gaɓoɓin ɗan adam su yi biyayya a jami'i duka.
نعم، قولا وفعلا.
Zance da aiki.
هو الإسلام.
Shine musulunci maɗaukaki.
نعم، قواعد الإسلام خمس.
Shika-shikan musulunci biyar ne.
واجبات.
Wajibai.
وهي الشهادتان.
Ita ce kalmar shahada biyu, wato kaman ma'anar shahada ta ne. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Sai biyun sun haɗu sannan ake samun musulunci.
نعم، شرط الباقيات.
Sharaɗi ne mai wanzuwa.
نعم، ثم الصلاة.
Sannan na biyu a cikin shika-shikan musulunci sallah.
والزكاة.
Da zakka.
في القطاع.
A cikin yankin dukiya.
والصوم.
Da azumi.
والحج.
Da haji.
على من استطاع.
Bisa ga wanda ya samu iko.
الإيمان جزم بالله.
Imani yanke da cewa akwai Ubangiji.
والكتب.
Da imani da littafan Allah, wato a Taura da Linjila da Zabura duka littafan Allah ne. Imani da cewa akwai manzannin Allah.
والأملاك.
Da mala'ikun Allah.
مع بعث.
Kuma ka yi imani da cewa akwai tashin kiyama wadda ya kusata.
نعم، وقدر.
Imani da kaddara.
كذا صراط.
Haka nan imani da cewa akwai siradi da za a sa a lahira sai kowa ya tsaya ya ƙetare.
ميزان.
Akwai mizani, ma'aunin aikin mutum.
حوض النبي.
Akwai tafkin annabi, wato ƙoraman da ake shan ruwa a ciki da ake ce masa Alkausara.
نعم، جنة.
Aljanna wani ranar mutane. To waɗannan su al'imani ɗin nan arkanul imani kenan. Kamar yadda musulunci yana da rukunai guda biyar, sai mutum ya hada su yake zamawa musulmi, haka nan su ma imani sai mutum ya haɗa waɗannan rukunai guda shida sannan ya zama mumini.
جنة ونيران.
Aljanna da wuta ce.
نعم، وأما الإحسان.
Amma abin da ake ce mai ihsani, kyautatawa.
فقال من دراه.
Wanda ya san shi ya ce ka bauta wa Allah kaman kana ganinsa.
أن تعبد الله. كأنك تراه. إن لم تكن تراه.
Idan baka zamo kana ganin shi ba, shi yana ganin ka.
إنه يراك. والدين ذي الثلاث.
Addini waɗannan abubuwa uku ne: Islam, iman, ihsani. Kamar yadda kowa sani a arba'un hadis, wani mutum ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin yake nunawa, ba a san shi ba, ba a taba ganin alamar wahalar tafiya ba, ya dangana kafansa gaban manzon Allah, ya ce sanin da shi musulunci, ya faɗi arkanin Islam, ya faɗi da shi imani, ya ce ihsan. To waɗannan abubuwa guda uku, muƙamin Islam kenan, muƙamin Islam, muƙamin imani, muƙamin ihsan. Ihsani ɗin nan ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa, ma'ana ka kaddara kaman ga ka ga Ubangiji ne a gaban ka. Kuma in baka kaddara ba, ka tabbatar da shi yana ganin ka. To ko shugaban ka ya sa ka aiki a gaban shi, ai ba za ka yi da wasa ba. To shine ma'anan ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. To ta nan ne ake samun imani, ihsani. To ta nan ne ake gina ilimi na sanin Allah, ya zama babu ko sai Allah. Waɗannan addini, wannan abubuwa da uku su ake ce ma addini, ko suka garki a kawa mafi ƙarfin igiyanka. Wani Alkurani ya ce wa man yu'min billahi wa qad tamsaka bil urwati al. To in ka riƙe wannan guda uku, igiya amintattu ke. Wannan abin gabatarwa daga musallai mai taimako a cikin rasanta bisa saduwa.
مقدمة. من الأصول. معينة في فروع. الحكم في الشرع.
Hidabu rabbina al-muqtali fi ila al-mukallafin. Abin da ake ce mu hukumu, malamai sun ce isbatu amrin aw nafyihi, tabbatar da abu ko kore shi. Idan mutum ya zo ya kara ya ce wani ya yi mun kaza, ko in aka bi diddigi ɗayan biyu ne, ko a tabbatar ko a kore shi, wannan shine hukunci. To wannan yana magana ne khidabu rabbina, zancen Ubangijinmu, al-muqtali mai hukunta aikin baligi. Ko na ka gane akwai abin da Allah ya ce a yi dole, akwai abin da Allah ya kore shi. Inna Allah ya muru bil adli wal ihsani, kaga horo kenan, wa yanha anil fahsha'i wal munkari. Wannan ya muru bil adli wal ihsani isbati ne, wa yanha anil fahsha'i wal munkari korewa ne.
بطلب.
Da nema.
أو إذن.
Ko izini.
أو بوضع.
Ko da ajiya.
لسبب.
Da sababi.
أو شرط.
Ko sharaɗi.
أو ذي منع.
Ko mani, kamar yadda aka ce aqimu salata wa atu zakata, kaga ɗalabi ake, an maka nema dole. Ko akwai kuma wanda ake azumi, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i, kaga izini kenan. Aw bi wani li sababin, ko a dalilin ajiya, idan mutum ya kashe mutum a kashe shi, kaga ba a kashe mutum sai ya kashe. Aw sharadin, ko sharadi, sharadin kaza sai da kaza, sharadin ayi sallah sai da alola, sharadin ayi azumi sai lokacin ya kama, sharadin a daura mutum ya ci bashi ne, to sharadi auzi mane ko abin da yake hani.
أقسام حكم الشرع
To hukuncin shari'a rabe-rabensa guda biyar ne ake neman ta.
ترى فرض.
Farilla, idan aka ce wannan abu farilla ne, zai maka bayaninsa, ɗaya kenan.
وندب.
Akwai wanda aka ce an so a yi.
وكراهة.
Akwai wanda yake makaruhi.
حرام.
Akwai wanda yake haramu.
مباح.
Sannan abin da aka halatta. Wannan su ne hukuncin shari'a: farilla, mandubi, makaruhi, haramu, mubahu. To zai gaya maka kowanne, meye matsayin farilla, meye matsayin mandubi, meye matsayin makaruhi, meye matsayin haramu, meye matsayin mubahu. To shine malam yake gaya maka.
ومأمور.
Juzin farlun, abin da aka hore ka aka ce dole ka ya zama farilla, dole da kai sallah, dole ka yi azumi, dole ka yi haji in kana da kuɗi, dole da haka nan. To duk abin da aka ce abu kaza farilla, to ya zama dole.
ودون الجزم مندوب.
To abin da aka ce ba dole ba, to shi kuma mandubi kenan. Kai nafila, wannan ba dole ba ne, shi ake ce mandubi. Kaga nafila idan ka yi za ka samu lada, in baka yi ba kuma ba maganar zunubi, shi ake ce mandubi.
مندوب وسم.
Wasu da aka yi alama.
نعم.
Zunnayin makaruhun, abin da aka ce an hana kar a yi, amma kuma ba dole kar a yi ba, to shi aka ce makaruhi ne. Kamar a ce ka je ka halarci wurin da ake wasanni wanda ba ambaton Allah ake ba, makaruhi ne. To shi kaga wannan ba an ce in ka halarta kana ka yi laifi ba ne, amma kar ka je makaruhi ne, kar ka je don zuwan kila ya sa ka yi din.
وما
To abin da aka ce kar ka yi tilas, kar ka sha giya, kar ka sha giya, la taqrabu zina innahu kana fahishatan, kar ku kusaci zina. Kaga wannan to haramun kenan, shi ake ce hana. Kar ka yi caca, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Duk abin da Allah ya ce ya hana, to in ya zama dole aka ce, to ya zama haram.
مأذون وجهيه مباح.
Abin halatta fuskoki biyu, ma'ana ka ga dama ka yi aure, ka ga dama kar ka yi. Shi yasa masu ce al-nikahu mubahun li zu uhbatin, aure an halatta ga mai buƙata. To yanzu da mutum ya ce ba zai aure ba, ba wanda zai damu, sai dai zai iya kiyaye kansa, zai iya yi kansa, ba zai iya fada haramun ba. To shine ma zunu wajaye ne, sai a ce mubahu za ta ma. Wannan shine cikon hukuncin shari'a guda biyar na gaya maka.
والفرض قسمان.
To ya shiga gaya maka, ya ɗauko farilla nan da aka gaya maka. Akwai farilla kashi biyu ne: kifayatun, akwai farilla kifaya. Ma'anar kifaya, idan wani ya yi ya ɗauke ma wani, kamar a ce yau ga janaza ya faru, ya zama farilla a yi janaza, amma idan wani ya je ya yi, to ba kowa ya shiga laifi ba, kai da baka samu zuwa baka laifi ba. Kamar yanzu alƙalci a gari farilla kifaya ne, in aka samu wani ya yi alƙali, ba dole ne kowa ya zama alƙali ba. Sarauta dole ne a samu sarauta, kamar a ce ɗan sanda dole ne a samu ɗan sanda, amma bai gama kowa ba, in wani ya ya ɗauke ma wani. Wa ainun da farlu aini, to wannan ba ni ba zan iya maka sallah ba, kai ba za ka iya mun sallah ba, kaga farlu aini kenan. Ba zan yi maka azumi ba, ba za ka yi mun azumi ba, farlu aini kenan. Ba zan maka zakka ba, za ka yi mun zakka, farlu aini kenan. To duk abin da aka ce dole sai wani, to farlu aini kenan. Abin da aka ce farlu kifaya, wani yayi ya ɗauke mu wani, amma in ba yi duka ba an shiga laifi, amma aka samu wani yayi shi kenan.
ويشمل المندوب سنة.
To mandubi ya gama sunna bizaini da waɗannan guda biyu.